Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. 'Yan bindiga sun kashe masu haƙar ma'adinai uku a nan Plateau. JAMB ta ce ɗalibai za su fara rubuta jarabawa ta hanyar amfani da wayar hannu. Shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar Benue sun nuna wa gwamnan jihar yatsa. A labarin ƙetare kuwa, tawagar masu sa ido na ƙungiyar Commonwealth na lura da zaɓen Saliyo. Idan muka leƙa cinikayyar, wato kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo a fannin wasanni kuwa, Man City na son sai Hakimi yayin da ƙungiyoyin Premier ke rububin Osimhen. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kammala ziyarar aiki da ya kai birnin Paris na ƙasar Faransa, inda kuma ya wuce birnin London a ranar Asabar kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Tun farko dai an tsara Tinubu zai dawo gida Najeriya ne bayan kammala taron, wadda shugabannin Afirka suka tattauna harkokin kasuwanci da zuba jari a nahiyar. Sai dai a yanzu zai wuce birnin London ne na Birtaniya domin yin wata ziyara ta ƙashin kansa, a cewar sanarwar. Ta ƙara da cewa shugaban zai dawo gida kafin bikin idin babbar sallah wadda za a fara ranar Laraba. A ranar Talata ne dai Tinubu ya tafi Paris bisa rakiyar wasu daga cikin masu bashi shawara. To a fannin tsaro kuwa, daga nan cikin gida jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Aƙalla ma'aikatan haƙar ma'adanai uku ne aka harbe a nan jihar Plateau bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai wani wurin haƙar ma'adanai a kusa da Tanjol da ke yankin Jol a ƙaramar hukumar Yom ta jihar Plateau. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar matasan ƙabilar Birom, wato BYM a turanci a taƙaice, Rang Tengong, ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin, inda ya ce sauran masu haƙar ma'adanai da manoma da ke kusa da su duk sun tsere daga yankin. A cewar Tengong, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar Juma'a, daidai lokacin da mazauna yankin ke gudanar da harkokinsu, inda ya ƙara da cewa wasu mutane biyu sun jikkata. Sakataren yaɗa labaran, wadda ya bayyana harin a matsayin wadda ke ƙara yawaita a yankin, ya yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar karkara. Ya ce duk da tura jami'an 'yan sandan tafi da gidanka a yankin, ana ci gaba da kashe-kashe ba tare da tsayawa ba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Plateau, DSP Alfred Alabo, bai amsa kiran 'yan jarida ba, amma wani babban jami'in 'yan sanda da bai so a ambaci sunansa ba ya tabbatar da faruwar harin. Ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar ISWAP ya mutu a jihar Borno sanadiyar sarar maciji da ya yi masa. A cewar Zagazola Makama, wani ƙwararre wajen yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi, ya ce kwamandan na ISWAP da ake kira da Ƙiriƙu ya mutu ne a ranar Juma'a kwanaki 3 bayan sarar macijin a maɓoyarsu da ke yankin ƙaramar hukumar Dambuwa. Ya ce mutuwar ta Ƙiriƙu na da nasaba da rashin kulawa tun bayan sarar da macijin ya yi masa. Kafin mutuwarsa dai, Ƙiriƙu ya jagoranci kai har-hare a yankin Jiddari da ke wato Cilariya, yankin da ke Ciraliya, yankin da ke zaman matattarar Boko Haram da kuma ISWAP. Hakanan ya jagoranci kai harin kwanton ɓauna kan jami'an soji da ke aiki a ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai a jihar Borno. Hukumar jarabawa ta shiga makarantun gaba da sakandare a Najeriya, wato JAMB a turanci a taƙaice, ta bayyana cewa za ta fara barin masu rubuta jarabawar UTME da DE su yi amfani da wayoyin hannunsu. Wannan na zuwa ne daga bakin magatakardan hukumar Farfesa Ishaq Oloyede, inda ya bayyana shirin na JAMB na wato Bring Your Own Device.
Wadda a cewar shi hakan zai rage adadin kuɗaɗe da hukumar ke kashewa wajen gudanar da jarabawar a duk shekara. Oloyede ya bayyana haka ne ranar Asabar a wajen wani taron manufofin hukumar na shekarar 2023 da ke gudana a cibiyar shari'a ta ƙasa da ke birnin Abuja. A cewarsa, a batun ci gaba suna duba kawo tsarin na BYO wato BOY BOYD domin ɗaliban JAMB su riƙa zuba zuwa da wayoyinsu, wadda zai rage kashe kuɗaɗe amma ba zai taimaka wa ilimin zamani ba. Za kuma a kafa kotun hukunta masu aikata laifukan satar amsar jarabawa ta wayar hannun, yayin da cibiyoyi kuma za su magance lamarin rashin bin ƙa'ida. Ba wannan ne dai karan farko da hukumar ta JAMB ke zuwa da sauye-sauye ba, takan bayyana sauyi a ƙa'idojin rubuta jarabawar a lokuta mabambanta. A ɓangare guda kuma, JAMB ɗin ta ƙayyade maki 140 a matsayin mafi ƙarancin makin samun gurbin karatu a jami'o'in ƙasar nan a bana. Haka zalika, hukumar ta sanar da maki 100 a matsayin mafi ƙaranci na makin shiga makarantun kimiyya da fasaha da kwalejojin ilimi. Sai dai Farfesa Oloyede ya ce babu tilas jami'o'in ƙasar nan su yi amfani da mafi ƙarancin makin ɗin da hukumar ta ƙayyade wajen baiwa ɗalibai guraben karatu. Rahotanni sun bayyana cewa kimanin ɗalibai, wato kimanin masu neman shiga makarantun gaba da sakandare 1,595,779 ne suka zana jarabawar JAMB a bana. A daren Lahadi ne alhazan Najeriya za su fara tafiya Misha'ir daga birnin Makka, wato keɓantattun wurare na ibada da suka haɗa da Mina, Arafa da Muzdalifa da kuma wajen jifan sheɗan domin gudanar da aikin hajjin bana. Kwamishina mai kula da harkokin ma'aikata da kuɗi na hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON, Nura Hassan Yakasai, ya shaida cewa daga ɓangaren su a bana suna fatan komai zai tafi daidai ba tare da samun cunkoso ba. Ya ce insha Allahu ranar Lahadi alhazan Najeriya za su fara fita zuwa Mina, inda za su yi amfani ko kuma sansani har zuwa wayewar garin Talata. 'Yan Najeriya 75,000 ne dai suka je ƙasa mai tsarki ta hanyar hukumar kula da alhazai ta ƙasa, yayin da alhazai 20,000 ne suka shiga ta jirgin yawo. Wannan ne ya sa adadin 'yan Najeriya da za su yi aikin hajjin bana ya kai 95,000. Hukumar ta NAHCON ta kuma ce sun shirya tsaf game da aikin jigilar alhazai 'yan Najeriya da kaucewa duk wasu kurakurai. A ranar Asabar 24 ga watan Yuni, fusatattun shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar Benue da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya sun sha alwashin ƙin bin umarnin gwamna Hyacinth Alia kan dakatar da su daga ofis, sakamakon shawarar da Majalisar Dokokin Jihar ta baiwa gwamna Alaya na dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin 23 domin bayar da damar gudanar da bincike kan harkokin kuɗaɗensu. Hukumar kula da harkokin ƙananan hukumomi da masarautu a ranar Juma'a 23 ga watan Yuni na wannan shekarar ta 2023 ta umarci ciyamomin da su miƙa mulki ga manyan jami'ai a hukumomin nasu. Sai dai da suke martanin gaggawa a wani taron manema labarai a ranar Asabar, shugabannin ƙananan hukumomin sun bayyana cewa ba za su baiwa umarnin 'yan majalisar ko na ma'aikatar kula da harkokin ƙananan hukumomin haɗin kai ba. Sun bayyana cewa ta bakin wato Mike Uba, shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na Najeriya wato Algon reshen jihar Benue, wadda ya yi magana a madadin takwarorinsa, ya ce ba za su miƙa kai ga rashin bin ƙa'ida ba, domin yin hakan zai zama illa ga jihar. Ya ce zaɓarsa aka yi akan kujerarsu tare da kansilolinsu a ranar 30 ga watan Afrilun shekarar 2022 na tsawon wato shekaru 2, wadda zai ƙare a ranar 30 ga watan Afrilun shekarar 2024. Gwamna Hyacinth Alia na jihar Benue dai ya ce har yanzu shugabannin ƙananan hukumomin 23 na jihar Benue dakatattu ne har sai an kammala bincike a kansu. A ranar Laraba 21 ga watan Yunin nan na shekarar 2023 ne dai Majalisar Dokokin Jihar Benue ta bayar da shawarar dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar akan abin da ta kira zargin karkatar da kuɗaɗe.
To a labarin ƙetare kuwa za mu fara ne da wato nahiyar Afirka, inda tawagar ƙungiyar Commonwealth ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo da ke sanya idanu a zaɓen Saliyo ta ziyarci rumfunan zaɓe da cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe a Freetown, babban birnin ƙasar, domin duba yadda babban zaɓen ƙasar ke gudana. Akwai tawagar masu sanya idanu a zaɓen na Saliyo, ciki har da tawagar Tarayyar Turai ta EU da Amurka da Birtaniya da Jamus da kuma Faransa. Ana ganin zaɓen na Saliyo dai zai fi zafi ne tsakanin manyan 'yan takara biyu, wato shugaban ƙasar Julius Maada Bio da mai neman wa'adin mulki na biyu da kuma ɗan takarar babban jam'iyyar adawa ta APC Samura Kamara. A wata ɗaya, wato a watan da ya gabata ne dai Farfesa Yemi Osinbajo ya sauka daga muƙaminsa na mataimakin shugaban Najeriya bayan ƙarewar wa'adin mulki na biyu. To a yankin Turai kuwa, shugaban kamfanin Wagner na sojojin hayan Rasha wato Yevgeny Prigozhin da ke yi wa Moscow tawaye ya ce mayaƙan da yake jagoranta sun ƙwace iko da shalkwatar tsaro ta sojojin Rasha da ke Rostov. Rasha ta shiga cikin wani yanayi na rudani a ranar Asabar tun bayan da dakarun sojojin hayar ƙasar na kamfanin Wagner suka fara ƙwace iko da wasu yankuna na ƙasar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasar na cikin wani gagarumin yaƙin kare makomarta, yayin da yake zargin kamfanin sojin hayar na Wagner mai mayaka 5,000 da yunkurin juyin mulki. Mr. Putin ya zargi shugaban kamfanin na Wagner Yevgeny Prigozhin da cin amanar ƙasa da zagon ƙasa da ma shirin kifar da gwamnatinsa. Daga nashi ɓangaren, shugaban sojojin na haya Yevgeny Prigozhin ya ce ba su da niyyar juyin mulki, kawai dai wato gangamin neman adalci ne sojojin nashi ke yi. Wannan lamari da ke faruwa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen duniya da suka hada da Amurka da Faransa da Jamus da Saudiya suke tattaunawa ta wayar tarho kan halin da ake ciki, inda suke ƙara jaddada goyon bayansu ga ƙasar Ukraine. A baya-bayan nan dai, Yevgeny Prigozhin ya ɗauki lokaci yana musayar yawu da jagoran sojojin Rasha da ke jagorantar yaƙin, lamarin da a yanzu ake ganin ya koma tamkar tawaye. Bayanai daga Rasha na nuna cewa sojojin na Wagner sun fara janyewa daga yankunan da suka ƙwace bayan shiga tsakani da shugaban ƙasar Belarus Nicolas Lukashenko ya yi. To a fagen wasanni kuwa, idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallon ƙafa a fannin wasannin, ƙungiyar Manchester City na duba yiwuwar saye ɗan wasan Paris Saint-Germain Achraf Hakimi mai shekaru 24, kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen biyan maƙudan kuɗaɗe a kan shi. Ita kuwa Manchester United tana harin manyan 'yan wasan tsakiya, yayin da ɗan wasan Brighton and Hove Albion da Ecuador Moises Caicedo mai shekaru 21 ke kan gaba a jerinta bayan gaza samun ci gaba da wato ƙoƙarin farautar Mason Mount. United ta nuna rashin jin daɗinta da Chelsea bayan bankaɗo labarin rashin nasara a cikin wato cinikin ɗan wasan Ingila Mount mai shekaru 24 ga 'yan jaridu. Su kuwa a nasu ɓangaren, Liverpool, Manchester United da Chelsea za su tattauna da wakilan ɗan wasan Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 24 a mako mai zuwa kan koma taka leda wato komawa taka leda a Premier Ingila. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mai sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM, Da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran, sai kuma Nazir Suleiman Hassan da ke tare da mu a ɗakin watsa labaran, nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.